To babu sadaki. Aure shikenan. Saboda haka a bashi sadakin shi. Tunda da aure an kulla shi, ga sadaki, ga shaidu biyu, ga waliyi, aure ya cika. Bayan an gama sai aka gane tana da wani dalilin da ya kamata a raba auren, to babu sadaki. Sadakin da bayar a mayar mishi. Fala sadaka ka gurur bi hurriya. Kamar misali ne a ruɗi mutum a ce za a auren mishi da yarinya ɗiya, a yaudare shi, sai a kawo mishi yarinya, bayan ya aure ta sai ya gane cewa ai baiwa ce. Ana kin baiwa domin ‘'ya'yanka za su kasance na wani. Saboda haka wanda aka cuce shi haka, shi ma in ya ce baya so, to babu sadaki. Wa ba'dahu, yani ba'dal bina. To wannan an ba mutum zaɓi kafin a sadu ba sadaki. To yan sadu fa, fama a aibihi almusamma, inda ya sadu da matar da yana da zaɓi ya sadu da ita, to in aibin shi ne shi almusamma, in shi ne ke da aibi, aka kawo mata mijin da take yana da aibi, wanda ke tana da zaɓin ta ce tana so ko ba ta so, kuma ya sadu da ita, tana nan da zaɓi, amma mai almusamma dole ya biya wannan sadakin nan da aka ambata. Domin akwai sadaki almusamma shine wanda ka ambata. Mutum ne zai auri mace, yanzu rubu dinar nawa yake?
149.
140,000 da wannan rubu dinar shine aqallu sadaq, mafi ƙarancin sadaq. Duk matar da za a aura, kada sadakin ta ya wuce ya kasa 146,000. Rub dinar kenan. To akwai almusamma, mutum ne kamar da Allah ce wa ataitum ihdahunna qintaran. Mutum ne zai aure mace, nawa za ka ba mu sadaki? Zan ba ku miliyan 2, 3, 4, kai ka faɗa ko? To almusamma, in mutum ya faɗi ga sadakin da zai bayar, kuma shi ke da aibi, shi ke da aibi, matan nan ta aure shi akan wannan sadakin, sai aka same shi da aibin da ake irin shi ana mayar da auren shi, to in bai sadu da ita ba, ya riƙe sadakin shi, ko ya bayar a mayar mishi. Amma ya sadu da ita fa, sai a ɗauki sadakin nan da ya gaya mata a bata ita wannan mata. A'a, a'a, to ai saduwan nan da yi, wannan sadaki na saduwan nan da ya da ita, dan aibin tare da shi yake, kuma kaga ya ɓoye mata. Ya za a yi mace har sai ran da ka zo gidanta sai kuka sadu sannan za ta gane kana da wani aibin da yake ana mayar da namiji da shi? Akwai matsala. Wa ma'aha, in kuma aibin tare da ita ne ba da shi mijin ba, raja'a bi jami'ihi, sai ya ɗauko sadakin gaba ɗaya a ce a dawo mishi da sadakin shi. Amma wa zai dawo da shi? La qimatul walad. Domin akwai lokaci kai yarinya kake so, sai aka kawo maka baiwa, bai wannan kuma da ka sadu da ita kuma ta haihu, kaga tana da sayyidi ko? To tun da ruɗanka aka yi ka aure ta, alhali kana tsammani ɗiya ce, sai ta kasance baiwa, ɗan nan da za ta haifa ya zama dole sai ka ‘yanta shi, sai ka biya kuɗin shi, domin ka ɓata masayidinta baiwa. Ita, ka ɓata masayidinta baiwa, domin dole sai an ɗan naka ne. Da mutum zai aure baiwa da sanin shi baiwa ce, su yi ‘ya'ya, to ‘ya'yan shi bayan wannan sayyidi ne. Amma an ruɗe shi ne, aka mai ƙarya, aka yaudare shi, ya auri baiwa alhali ɗiya ce. Kun ga ya sadu da ita da niyyar me? Ɗiya ko?
To ɗan da za ta haihu ɗa ne. To akwai matsala nan. Me laifin sayyid da ka hana mishi samun bawa daga baiwar shi? Sai ce sai ka biya kuɗin yaron, a ba sayyidi ɗanka, ka biya kuɗin ɗanka. To in ka biya kuɗin ɗankan nan, laƙi matal walad, lokacin da za a dawo maka da sadaki, to ba za a dawo maka da kuɗin fansan ɗanka da kai ba. Ko akwai wayan? To waye zai dawo da kuɗin nan? Aka ce raja'a ko bi jami'i, dole kuɗin a dawo maka da shi ko la qimatal walad, ya ce ala waliyin lam yaghib. Wanda zai dawo maka da kuɗin nan shine waliyin matan nan da ya auren maka tana da aibi. Amma wani irin waliyi? Alwaliyil qarib lam yaghib, wanda yake bai fake bai, wato yana sane da halin wannan matar, bai zama ga'ibi ba. Wani irin waliyi bai zama ga'ibi ba? Shine ya ce me ka ibin, mace ce take da yaro ɗanta, ai zai san halinta ko? Wa akhin, ko ɗan uwa zai san halinta ko? Wala shay'a alaiha, kuma babu wani abu kanta. Wannan waliyin nan da ya aure maka da mahaifiyar shi yanda ya san halinta, ko kanwar shi ko yar shi wanda ya san halinta, ya auren maka da ita, ashe tana da hauka, shi zai biya ka wannan kuɗin. Wala shay'a alaiha, babu wani abu akanta. To wa alaihi wa alaiha, shi waliyin nan kuma akwai lokaci shi da itan su za su biya kuɗin, ba ita ba. Wa alaihi yani ala alal wali, wa alaiha ita ma akan ta me in zawwajaha bi huduriha katimaini. In ya kasance lokacin da waliyin tan nan da ya aurar da ita zuwa gare ka tana nan aka ɗaura auren bi huduriha, kaga kenan da waliyin da ita sun haɗa baki a ɓoye maka me aibi, to nan su biyun za su biya ka kuɗin, tunda katimai ne sun ɓoye maka. Thumma waliyu alaiha, kai ba ruwanka, waliyi ba ni kuɗi, ke ba ni kuɗi, ku kawo kuɗin nan. Waliyi ya ɗauko ya bayar, sannan bayan ya baka shi kuma sai ya koma kanta alaiha in akhadahu minhu, in ya kasance shi mijin daga waliyin ya karɓa kuɗin bai karɓa daga matar ba, sai shi waliyin ya ce to ai wani rabin kuɗin ai ke ma za ki biya, sai ya je karɓa daga matan in ya karɓa daga mijin. Kun gane? Lal aks, amma babu akasin haka. Ma'anan shi kenan in ba an ce in suna nan tare aka ɗaura aure, ga matar ga waliyinta, alhali tana da aibin da yake ba a auren irinta, kamar a ce kullalla ce ratqa, tana nan kuma aka ɗaura aure, sai aka ce kai a dawo maka da kuɗin gaba ɗaya ko? Wa zai dawo maka da shi? Tunda tana nan da ita da shi waliyin za su biya ka. In kuma ka karɓi kuɗin daga waliyi, nata rabon sai ya karɓa daga gare ta shi waliyin. Lal aks, nan aks shi ne in ka karɓi kuɗin a hannun matar, ba za ta koma wurin waliyi ta ce kai ma da kai ba ni naka rabon. Kun gane? Shi zai koma wurin ta ya karɓi nata rabon, amma ita ba za ta koma ba, domin asalin ai ita ce sadakin nata ne, kuma don istimta'i da ita ne aka karɓa.
Wato in an biya sadaki ita aka ba, ba wali aka ba ya bata ba.
Eh?
Ita ka zo ka biya sadakin ta ansa da hannunta.
Ana maganan nan.
Lalaks.
Lal aks, ana maganan nan cewa in aibi tare da mace ne ka ba da sadaki, sai aka same ta da aibi, aka ce ka je ka karɓi kuɗinka. In waliyinta ne kawai ya ɗora maka ba ta nan, ba ruwanka waliyinta in irin waliyin kusa ne, kamar ɗa da ɗan uwa da uba da wanda yake na kusa wanda ya kamata ya san halinta, je ka kama kwalan shi ya biya ka me?
Kuɗin.
Ya biya ka sadakinka.
Tana nan yana.
To amma lokacin da aka auren ba wai waliyin kaɗai ba ne irin yadda muke a nan, har da ita tana nan. Aka ce a su biyun za ka kama kwalansu su biya kuɗi, su biyu za ka kama kwala su biya kuɗi. To in an yi haka kuma shi waliyin tana nan aka ɗaura aure suka yi shiru suka ɓoye aibinta, da ka zo sai ka karɓi kuɗinka daga wurin waliyi. To yanzu shi kuma waliyi, thummal waliyi shi kuma ya je ya karɓe daga gare ta, tunda ita ce daman sadakin ake ba ko, ya je ya karɓa daga gare ta, tunda kai daga waliyi ka karɓa, alhali ya kamata karɓa daga su biyun. Lal aks, ma'ana in ka karɓa daga ita matan, kada matan kuma ta je wurin waliyi ta ce ba ni naka. Me yasa zai bata? Tunda ka riga kai
Ba dama shi wali.
shine akasin babu shi ba a yadda ita ta je ta karɓa wurin waliyi ba. Kun gane ɓangaren ko akwai saura? Thumma alwaliyu alaiha ko thumma alwaliyu alaiha in akhadahu minhu. In shi mijin ya karɓa daga waliyi, to shi waliyin ya je ya karɓa daga gare ta, lal aksi, ita kuma ba za ta karɓa daga waliyi ba in miji ya karɓa daga gare ta.
Assalamu alaikum. Haka wakala ni abin da ni ban fahimta ba a nan shine shi sadakin nan na ita matan ne. To sannan kuma aka ce idan da ita da kuma waliyin sun ɓoye wani aibi sun ƙi gaya ma mijin. To daga baya sai aibin ya bayyana, aka ce kuma zai dawo wurin su ya karɓi sadakin shi.
Eh.
To zai dawo wurin su ya karɓi sadakin shi a nan akan idan waliyin baya nan ne zai je gurin ta, ko in ba ta nan ne zai zo, domin sadaki asali ko da waliyin ya karɓa ai ita ne dai ake ba. To faɗan cewa zai dawo wurin su ɗin nan,
Eh, ita ake ba. Eh, a yanzu ana shari'a na gaya maka waye zaka kama da kuɗinka.
waliyin zan kama.
In shi kaɗai ne ya zo ya ɗaura maka aure baka san kowa ba sai wa?
Shi ke.
Sai waliyi. To nan kuma lokacin da aka ɗaura maka aure ga waliyi ga ta su biyun suna nan tare zaune, aka ce an baka ita ka karɓa, tana nan bata ce a'a fa ina da matsala ba. To yanzu kuɗinka wurin wa za ka karɓa?
Wurin
Wurin su biyu. To ya kamata karɓa wurin su biyu, sai ka karɓa wurin wali. Shi kuma wali sai me?
Sai same ta.
Sai je same ta ya ce to kawo.
Allah ya saka da alheri.
To an ce ka karɓa wurin su biyun, kuma sai kai ka je ka karɓa wurin matan, za ta koma wurin wali ta ce kai ma kawo? Shi ne lalaks.
Akan makalla, to a nan shi waliyin yana iya cewa to tun da daman da ya karɓa a wurin shi ita ya ba, to tun da ni zan baka bari in je in karɓo a hannunta, in na karɓo a hannunta in ba, ina iya yin haka?
Kamar yaya?
Misali tun da daman sadakin ai waliyin ya karɓa ita yake ba.
Eh.
To sai da aka zo aka ce kuma za su bayar su biyu, shi daman wanda aka ba ma auren zai zo.
Shi waliyin laifin shi, kun san laifin shi, ya san matan nan tana da aibi kuma ya auren man mutum. Ya san tana da aibi ya auren man mutum, shi ne laifin shi.
Allah ya malam.
Eh.
Yanzu a nan gurin ana so a nuna wa cewa mutane ya halatta kenan idan aka zo siga.
Ai wannan waliyin nan ku ce wani waliyin wani kawai a ce zo ka zama mun waliyi kawai ka karɓa, kana miƙa wuyanka ne, wata rana za ta takume ka.
Allah ya malam. Sai an yi bayani kenan, waliyin yarinya ya yi bayani, waliyin yaro ya yi bayani kenan. Ya halatta kenan malam.
Kamar yaya?
Yawwa, misali in an zo za a siga
A'a, siga muna so ka ba mu, mun baka shi kenan, shine siga.
malam, ba tun kafin wannan.
A to wannan daga baya kuma su yi ta binciken su da sharuɗan su.
Eh, kafin auren malam. In an zo wajen za a yi bayani a masu shaida kenan, an ce akwai shaida. Masu shaida za su gani ta lafiya ta kalau, ba ta da matsala, ba ta da kowa, ba ta da kowa. Shi ma babban yaro shi ya ɗana lafiya kalau, ba kowa, ba kowa. To bayan an tafi sai aka samu da akwai illa.
Shine muka karanta baya, rubuta wannan da ake yi cewa wannan mata lafiyar talau, shin ana rubuta shi ne akan sharaɗi ne ko ana rubuta shi al'ada, kowane ta zo kowane aure matan lafiya lau? Shine aka samu taraddudi.
Kenan karmakallahu ya zama kaman sharaɗi akan ce yaro na mahaddacin Ƙur'ani.
Eh, sai ta je ta same shi fanko.
Sai aka samu ba mahaddacin Ƙur'ani.
Eh to ta sharɗanta ni sai mahaddacin Kur'ani nake so a samo min miji mahaddacin Kur'ani, ta sharɗanta.
Bata shar'anta ba.
A to me take so ko? Eh, wa alaikum salam.
Irin wannan
Eh.
To wani kuma ya zo ashe tana da illa, shi kai baka sani ba, ka zo ka musulunta. Wata kila ya magana da iyayen, iyayen suka ce mun yadda ka aurar mana tunda ka musulunta. To miji kuma sai zai samu akwai illa.
Yawa, to kaga al-imam was sultan da kuma makusanci amma na nesa shine al-qaribul ba'id, shine za mu yi magana yanzu. Wa alaiha fi ka ibn al-ammi. Eh.
Aibin nan da aka ambata, akwai wasu aibuka guda huɗu na baya wanda muka yi magana a
Eh. Haka, eh.
Mutum ya bai sani ba, akwai aibukan da ba a iya, shi wannan wali bai iya sanin su, a ɓoye suke, sai an je bina'i ake gane su.
Eh.
Irin wannan wanda sai an je bina'i ake gane su.
Eh.
To shi ma yakan shafi wali?
A bai shafa wanta, sai shi ita kadai. Wanda sai an je bina'i sai shi ita kadai.
Kaman wari ko?
Eh?
Kaman wari.
Eh, to kamar a'a, ratqa wadda take dinke. Wadda take dinke ko tana da karni.
Wali zai san tana wari ko ba ta wari?
Eh, to.
Waliyin ta zai san wari.
Wanda ke na kusa da ita?
Wa da haka.
Wa da kani duk za su sani koko?
Ka karama kan zai wahala.
Eh?
Wannan sai miji wala.
Warin kashi haka ko?
A wari ba kashi.
Eh?
Ba warin kashin, warin
Baki, bakin farjin.
Eh.
Bai shi ma warin, a amma shi eh, to haka gaskiya ne, ba zai sani ba warin farji. Amma kusan wani abu, wallahi Allah ya kawo muna wato abun nan magani, rahma ce da ni'ima ta Allah. Wannan abun da malaman nan suke magana yanzu zamanin nan akwai maganin su. Kuturta akwai maganinta, warin farji akwai maganin shi, ƙarn akwai maganin shi, afal akwai maganin shi, komai yanzu alhamdulillah akwai maganin shi. Saboda haka in mutum yana da zaɓi ne, zaɓi aka ce, ko can ma sun ce zaɓi ne. In ka same ta da irin wannan kana da zaɓi, ko ka riƙe ta ku nemi magani, ko ka ce a baka sadakin ka ku rabu. Amin. To wa alaiha fi kal ibn ka ibn al-am. In dan uwa ne na kusa kusa an ce shi ma zai biya, amma in kal ibn ab illa rubu dinar, za a karɓi sadaki banda rubu dinar, domin ba'dahu ne, bayan bina'i. Ibn al'am dan ammi ne ya aurar da abin nan ɗin shi, ‘yar uwar shi, ba ɗa ba, ɗan ammi na nesa. Sai kuma aka zo aka gane tana da aibi, kuma ba'da duhul, an yi duhuli da ita. To wannan za a bata illa rubu dinar, sai da a cire rubu dinar. Me yasa rubu dinar dole sai an cire shi? Don saduwan nan da ita. In kun duba ya ce illa rubu dinar li haqqi Allah ta'ala, domin wannan rubu dinar haƙƙi ne na Allah fi man'i irwil bid'i an sadaq, domin Allah ya haramta a ba da farji, a ji daɗin farji ba tare da an ba ta sadaki ba. Wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, dole sai an bayar.
Nihila.
Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Farida ne. Mafi ƙarancin abin da za a ba mace sai an ba ta dukiya. Wannan dukiyan nan mafi karanci shine rubu' dinar ala mazhabina na ahlil Madina. A ce wai aure mace da wani ƙarfe ko da kwai ko da igiya, wannan duk, ko da karanta mata Fatiha da wasu ba a yi da shi, sai ka ba da dukiya nihla, kyauta.
Rubin dinarin nan zai koma a wajenta ne ko a gurin waliyinta?
A wurinta, ba ita da aka yi ji daɗi da ita ba.
Ita amma kuma ai can wajen abin nan an ce shi wannan me da wannan ga waliyinta yake. Ma'ana sadakin in
A'a, nan ai wali wannan ka ibn al'am, ai wali ne na nesa. Yaya kake tsammanin waliyin nesa ya san halinta?
Babu.
So kenan ita kadai ce ta yaudara. Saboda haka ita kadai ce za ta biya kuɗin, amma a cire rubu dinar.
Haƙƙinta.
Domin ya sadu da ita.
Fa in alima.
Eh, alima. Fa in alima ko in ya kasance ya sani, fa kal qarib. Amma shi ibn am ɗin nan na nesa ko limami kamar ya sani, in alima ya san da aibin. Dan nan shari'a ta ɗauka tun da kai na nesa ne baka san aibin ba, saboda haka ba ruwanka wurin biya.
Ba wurin kaurin biya. Amma in alima, ya sani da aibin, fakal qarib, to daidai yake da waliyinta na kusa wanda ya sani, ba zai ce bai jahilta ba. Misali ne, masalan da ta zo ta musulunta, sai ta ce na musulunta amma gaskiya ina da kaza, ina da kaza. Ta gaya wa liman, gaskiya ina da yawan hushi da ciwon depression, wani lokaci ma sai in ji kamar yin suicide. Ta gaya mishi. To shi yana daidai kalkarib tunda ta gaya mishi alima. Domin an zo an tambaye ta ce a ai na gaya mishi ya sani. Saboda haka walitakan aure wallahi ba wasa ba ne.
Karmakalla, shi wannan AS ne.
Eh.
Ya je neman aure sai ba a gaya mai cewa yarinyar sikila ba ce.
Bai da zaɓi. Bai da zaɓi. Tunda bai sharɗanta ba. In shi AS ne ya zo aure ya ce don Allah ni AS ne ina son ku auren mun da AA. Kaga ya sharɗanta ko? Sai aka kawo mata AS ko SS. To wannan yana da zaɓi ya ce a'a. Amma in bai sharɗanta ba to bai da zaɓi. Abinda kawai yake da zaɓi aljunun, hauka, sai kuma juzam, sai baras, sai kuma da'il farj.
Allah saka da alheri.
Sai dai abinda ake baya nasiha, in an ɗaura aka ga AS da AS, to ana ba su shawara. Ko da ke gaskiya yanzu an samu sauƙi ƙwarai da gaske a magani na AS. Kun ga da muna da tausayi, yanzu da muke magana da Malam Abdullahi, ƙasan nan ba mu da tausayi. Ba mu da tausayi kuma gaskiya kirki ma ya muna ƙaranci. Ku duba yanzu ambaliyar ruwan nan da aka yi a Maiduguri, ba ku ga an, kun ga kuɗin da aka tara? Ko ba ku ga kuɗin da mutane suka tara ba na taimako? Eh?
Biliyoyi.
Biliyoyi ko? To inda musibar ba ta same su ba, wayannan biliyoyin fukara za su gan shi?
Ba ma san da su ba.
Ashe muna nan danƙe da kuɗi, mutane na wahala.
Keta.
Sai musiba ta samu. Yasa sai mun jira musiba ta zo.
Ana yunwa.
Ga mu danƙe da kuɗi, ƙasan nan tatil take cike da arziki, amma ba taimako. Inda muna da shi yanzu sickle cell ana yin bone marrow transplant. A ce shika asibitin gwamnati, Luth na Lagos, University of Ibadan, ya kamata ana bone marrow transplant. Ba abu ne ba wani abu ne wani a zuwa gani. Don mu taimaka wa juna, yana waye zai haka? Kidney, ga shi nan Fallot tetralogy, yara nawa ne yaro a haife shi zuciyar shi bata rufe ba. Yanzu haka ko wani wanda ke gaya mu a azumi mun yi maganan shi, zuciya bata rufe ba, muna neman taimako. Har yau za ka ga yaro ne a ce maka wannan yaron shekara 2 ko shekara 3 failure to thrive, bai girma, bai girma domin zuciyar ba ta iya tura jini har jiki ya samu. Akwai su. Wannan ya kamata gwamnati kai tsaye kawai duk mai Fallot tetralogy kai tsaye daga asibiti kawai gwamnati ta ɗauki nauyin a jiya mishi operation. Gwamnati kamar Ingila.
Wa hallafa.
To wa hallafahu in idda'a ilmahu. To shi mijin ba an ce na nesa kamar na kusa ba ne in ya sani. To shi in mijin yana ikirarin cewa ya sani sai ya ce to ya zo ya rantse, ya rantsar da shi, ka rantsar da shi cewa wallahi baka sani ba. Mutum ne zo wurin limami ya aure wata wadda ta musulunta, sai daga baya gane ga ta nan ba ta lafiya, ƙwaƙwalwa akwai ciwo. Sai ya zo ya ce liman ka auren mun da wannan matan gashi ba ta lafiya. Sai liman ce ban da ilimi. Sai ce to ai ta ce mun ta gaya maka. Kaga yana ikirarin ya sani ko? To liman don Allah ka rantse.
Mutum zai iya neman da bazawara ko budurwa ya ce bai a kawo mana kaza ko bai kaza ko sai dai budurwa kawai.
Kamar yaya?
Kamar wanda ta taɓa aure.
Eh.
Sai a ce ni ina son wanda ba ta haihuwa.
Eh.
Sai a kawo muku wata
A'a, wannan ba aibi ba ne balle a mayar da aure. In mutum ya ce a kawo mai farar mata aka kawo mai baka, bai da ikon ya mayar. In ya ce yana son mara haihuwa aka kawo mai haihuwa, bai da iko ya mayar. In yana son mai haihuwa aka kawo mai haihuwa, bai da iko. Don ba abubuwan da ake mayar da mace don su ba ne. Sai dai ya tsallake, ya sake ta. In qablal bina ne ya sake ta, to zai bata nisfu sadaq. In kuma ba'dal bina ne, shikenan ta tafi da sadakinta. Wa alaikum salam. In kai ka aura dai. Eh? Ya same ta da matsala. Da matsalar da ake warware aure. Sai an me? A'a, in aibin nata ne kuma aka gane cewa ta ɓoye, ita da waliyinta sun ɓoye aibin, to za su biya. Amma in waliyin nan mutum ne na nesa da aka san cewa bai isa ya san halinta ba, sai ta biya ita kaɗai, amma za a ce rubu dinari domin saduwan nan da ya da ita. Kuma me yasa aure ya inganta? Domin waliyinta bai sani ba. Tun da rashin waliyi bai sani ba, ba komai akan shi, aure ya inganta. Kun gane bambancin? Kattihamihi alal muhtar, kamar yadda da ake zargin shi akan muhtar. Nan masu tahqiqi suka ce alal muhtar ka ittihami zawj wali bi ilmihi, kamar yayi tuhume shi da cewa yana da sani aibi, yana da ilimin aibinta, wakata mahu ya koye shi, falahu tahlifu, to yannan zai mishi rantsuwa. Yace alal muhtar ko Ibn Ghazi me ya ce kazalika fi nusakh, haka dai aka duba a littattafan da aka rubuta nas na abun nan mukhtasar allati ra'aynaha, wanda muka gani, was-sawab isqat, amma abin da ya kamata shine a cire wannan magana qauluhu alal mukhtar da ya ce ka ittihamihi alal mukhtar, inna ya kamata alal mukhtar inna a cire shi, id laysa lil lakhmi fi hadha al ikhtiyar, domin ba an nemi maganan al-lakhmi, domin ya ce in ya ce al-mukhtar yana nufi abin da lakhmi ya yi ikhtiyari a cikin. Mun kun duba farko da muke magana. Ar-Rumasi fi ba'd an-nusakh wa raja'a alayhi ala al-mukhtar, shi kuma ya ƙara alaihi nan, raja'a alaihi ala al-mukhtar. Wa fi ba'daha kattihamihi ala al-mukhtar, haka aka rubuta. Wa kilahuma, dukkan su biyu, lam yasah, duk ba daidai ba ne, iz laysa lil lakhmi huna ikhtiyar, domin lakhmi bai da ikhtiyar a wannan matsala. Abin da ya sa muka karanta wannan sharhi, in kun je ya ce a istilahin shi ya lazimta ma kan shi, in ya ce wal muhtar yana nufi abin da lakhmi ya zaɓo shi daga maganar magabata da sigan isim. Al-lakhmi babban malami na malikiya. Ibn Gazi ya ce mun duba dukkan littattafan shi, duk ba mu ga inda ya ce haka ba. Kuma abun nan ma'anan shi, malaman nan da kuke ji ana ambata, kuma sai Allah ya zo da wasu malamai bayan su su karanta duka duka abin da suka koyar, su karanta duka abin da suka koyar. Saboda haka a nan sahibul mukhtasar da ya ce alal mukhtar, suka ce ya kamata alal mukhtar ɗin nan na mukhtasar bai kamata ya ce alal mukhtar ba, domin shi ya sharɗanta ya ce alal mukhtar yana nufi in lakhmi ne ya zaɓo daga cikin maganar magabata. Sai aka duba al-lakhmi bai zaɓo ba, bai yi wannan ikhtiyarin ba. Saboda haka da ya ce wannan alal ikhtiyar, ya kamata a cire shi daga nan, Abin da yake za mu fahimta, nake so ku fahimta nan, in ku ce mazhab, ma'anan shi malami ne Malik, shi kuma Malik ya naɗo ilimin magabatan shi tabi'ai wajen 70 suka ce ya yi karatu wurinsu, zauna ka yin fatawa. Duk wani wanda ya maka musu a cikin fikihu, fikihu nake magana, duk kowaye yake maka rikici da Malik a fikihu, kawai ka tambaye shi man ajazahu, waye ce zauna yi?
Babu.
Allah shiga fata malam. Yayi.
Ka ce ƙala Malik an ba shi ijaza ya yi fatawa. Fatawan nan a Madinatul Rasul, a lokacin da kuma manzo Allah ya tsarkake mutanen nan aka ba shi wannan ijaza. Kai wanda kake buga maganar shi da wannan, waye ba shi ijaza?
Babu.
Babu.
Allah shiga ta malam.
No, gaskiyan abin ne ai, ba wasa ba ne, shi sa muke cikin fauda, muke ruɗe. Ba muna rena ilimin na gaba. To ba haka ba ne, an ce mazhab, Malik ya naɗo ilimin magabata ne fa, ba nashi ba. Su kuma magabata har daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Malik da naɗo, shi kuma ɗaliban shi suka naɗo nashi, shi kuma ɗaliban su ma ana digi-digi ana bin su, ana ta bin su har yau mina hada, har yau lokacin nan da muke a yanzu. Ma'ana an ce mazhab wani kaukab, wato wani jama'a ne na manya-manyan malamai, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wannan na review, wannan na review, har ya zo muna a yanzu. To kai wanda ka karanta wani abu, wani hadith fi Bukhari ko hadith fi Muslim ko Ibn Dawud ko Dawud ka karanta, ina malaman da suka yi mutaba'a suka fitar da hukuncin ɗaya istidraki akan ɗaya, ina suke?
Babu.
To a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ina ƙara muku bayanin wannan ne domin mu Allah ya ba mu kyauta a ƙasar nan. Allah ya san raunin mu, sai zaɓen muna mazhab na kusa-kusa da Madina wanda yake babu bidi'a a cikin shi. Ya zaɓen muna. Sai mu ce a'a, wai mun je mun yi karatu, mun gane wani ilimin da malaman Madina ba su gane ba, kuma za mu zo mu ci gyaransu a garin da mutane ga sunan sun riga sun yadda sun amince suna bauta wa Allah da wannan, wai za mu ci gyaran mutanen malaman Madina. Duk shine rigima fa. Su zo su buɗe ma mutane babin fitina, babin tufan, babin ambaliyan ruwan ilimi. Ba ilimi wani jahilci, a yi ta karo, a yi ta rikici. Shi ne muke ciki a yanzu. Allah shirya da mu.
Game da rabin dinari ɗin nan da suke ta wani cewa akwai wanda ya ba da fatawa ko da 50,000 za a wani ko nawa ne a yi.
To ba su ba ne ake magana, ba su ba ne. To wannan har ma har an kusa, har 'yan shi'a ma sun fi shi, ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Tunda su 'yan shi'an in sun ce an za mut'a za a zo a yi ciniki ko? To in wannan ta ce ta ba da kanta fa kyauta, in ta ba da kanta kyauta fa,
Wancan ya ba da 50,000 ha, wannan kuma ita kuma babu ko kwabo.
kyauta. Eh to
Sai aka ce kuma sun fi su.
a na shi'a ba mut'a ana biyan kuɗi ne. Shi matsalan shi lokacin da aka ƙayyade shi za ya zama haramun, ya zama zina. To shi wannan shi kuɗin ne ma ne an ce sai yanda kake so. In ta ce to ta yafe fa, ba shi ne boy girlfriend ba, ko ba shi wani suke?
Shi ne malam.
To me zina? Allah ya ce wa atun nisa a saduqatihinna, saduqatihinna nihla. So ka ba su kyauta dukiya shine mafi ƙarancin dukiya. Kuma wannan aiki ne gudana a Madina fa, Madinatul Rasul. Rubu dinar ɗin nan haƙƙi ne na Allah. Shi yasa na karanta muku nan me ya ce, ku koma wurin rubu dinar ɗin nan li haqqi Allah ta'ala fi man'i irwal bud' yani zakar al-fajr, me fajr, me ake kiran shi?
Shi ne
Me kuke kiran farji mace farji?
ɗan nauyi.
Ba Allah bai yadda Samu farji ba tare da sadaki ba, dole sai da dukiya. Mafi ƙarancin dukiyan shine mai rubu dinar. Ba yadda kyauta ba, ba yadda da wani abu tafih ba, ba yadda kuma mu'aqqat ba. Mu'aqqat shine ka ce ga wani lokaci mu yi aure zuwa wannan lokaci. Duk wannan zina ne, wannan haramun ne. Allah ya tsare mu. To fa inna kala halafa annahu gharrahu, in shi waliyin da kace ya rantse sai ya ce a ba zan rantse ba. To halafa shi mijin ya rantse annahu gharrahu, sai ka rantse cewa lalle shi wannan waliyi ya yaudare ka. Wa raja alaihi, saboda haka shi innan wanda yake na nesa ne, wanda yake ba a karɓan sadaki a hannun shi tunda na nesa ne, ba kamar na kusa ba. Aka ce ka rantse baka sani ba, ya ce a ni ba ni ma rantsuwa. To aka ce shi mijin ya rantse cewa shi ɗin nan ba limami ka kawo ba ko? Sai mutum ya rantse cewa wallahi limami ka yaudare ni. Saboda haka shari'a za ta ce shi liman ya mayar da wannan kuɗi na sadakin da mutumin ya biya, in liman ne. In kuma ɗan uwa ne ibn am ko wani can na nesa, shi ma ya biya kamar alba'id. Fa inna kala raja ala zauja ala al-mukhtar. To in shi ma mijin da aka ce ka rantse ya zama kuma shi wannan waliyin karibi shi zai biya, kai kuma miji da aka ce ka rantse cewa ya yaudare ka, shi waliyin ta ɗin wanda na nesa, ka rantse ya yaudare ka, sai ce kai ba zan rantse ba. To sai ya koma ala zauja, yanzu mata ita za ta biya. Alal mukhtar, abin da yake mukhtar shi ma an ce wa huwa da'if wal madhhab, amma mu bashi haka na huwa al mukhtar. Wa ala gharin ghairi waliyin tawalla al aqd. Al ghar shine wanda ya yaudara, ya rudar da mutum, ya auren maka da mace ba yadda kake so ba, ghairi waliyin, alhali shi ba waliyin ta ba ne, ba shine waliyi ba, ajnabi ne, kuma ya yaudare ka, ya auren maka da matar da ba ita ce ba. Tawalla al-aqd, wanda yake shine ya jibinci wannan kulla auren, illa an yukhbira, amma kuma ko da yake ba waliyi ba ne, in ya zo ya ce fa ni ba waliyin ta ba ne fa, amma zan ɗora maka aure, kaga ya baka labarin ko, to an cire daga wannan hukuncin da zai zo. Illa an yukhbira annahu ghairu waliyin, in ya ba da labarin cewa ni ba waliyi ba ne, la in lam yatawallahu, kuma ko da waliyi ne wanda yake ajnabi, amma ko ba shi ya kulla ba, amma shi ya yaudare ka, zan baka mace mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza, amma ko ba shi ya kulla auren ba, amma dai yana cikin wanda suka yaudare ka, shi ma an cire shi daga wannan biyan wannan kuɗi, an cire shi daga wannan biyan, shine sharuɗan. Wa waladul maghrur al-hur faqat hurrun, wanda aka alwaladul maghrur, mutum ne aka yaudare shi aka aure mai da mace da ya kamata a raba aure domin cututtukan nan guda huɗu ko kudan sharaɗe shi, aka yaudare shi aka ɗaura mishi aure. Amma alhur wanda yake shi mijin ɗa ne, sai ya haihu da wannan mata, da ya ce faƙat ana nufi banda bawa. To hurrun, shi yaron nan ɗa ne, mutum ne aka yaudare shi, za a auren maka da ɗiya, za a auren maka da ɗiya, aka yaudare shi, ko da aka zo mishi da shi ita sai aka same ta baiwa, baiwar wani, amma ruɗa shi aka yi, yaudar shi aka yi, kuma ya sadu da ita, sai ta haifi mai ɗa. To wannan yaro ‘yantaccen yaro ne, ɗa ne, ba bawa ba ne. Amma da sanin shi ne kuma ya zama bawa. Sannan wa alaihi al'aƙallu min al-musamma wa sadaqil mithl. To tunda ɗan shi abun nan ne, sannan akan shi wato mijin al'aqal min al-musamma wa sadaqil mithl, za a duba wanda fi karanci wanda zai biya.
Me zai biya? Akwai aqallu sadaq, akwai aqallu al-musamma, aqallu min al-musamma wa sadaq al-mithl. Sadaki iri uku. Akwai rubu dinar ko? Iyakan shi kenan mafi karanci. Akwai al-musamma wanda zaka faɗa. Sannan akwai sadaq al-mithl. Ita irin matar nawa ake aurenta? Ko ne anguwa kaje yanzu, ka je anguwar shanu nan, yarinya budurwa ta ƙare sakandare a nan anguwar shanu,
Mun san farashi.
akwai farashi ko ba farashi?
Akwai.
Haka ne malam. Akwai.
Shine sadaqil mithl. Sannan kuma akwai sadaq na rubu dinar mafi karanci. Sannan kuma akwai sadaq al-musamma wanda aka ambata. Ko na anguwar shanu kana so in an tambaye ka zaka iya cewa zan ba da miliyan 10 sadaki, shine musamman.
Miliyan 10.
To wannan wa alaihi akan shi me mafi karanci daga al-musamma wa sadaqil mithl, sai a duba sadakin irin wannan mata da shi kuma wanda ya faɗa ya bayar, wane ne ya fi karanci? To wannan ne za a mayar mishi da shi.
Mafi ƙarancin.
Mafi ƙarancin za a cikin su biyun nan sai a mayar mishi da shi.
Allah ya saka malam.
Eh.
Kuma Allah ya gafarta mana. A bayanin da aka yi na baya, musamman yanzu akan ce kamar ɗan amminka aurar da ita.
Eh. Dan ammi. Eh.
To yana da dama irin wannan kafin ya shiga cikin rikici ya tambayi yaya halin.
A sosai ma mana. Amma duk ko ya tambaya ai za su yi mai ƙarya ko? Ba zai sani ba. Shi ne aka ce in bai sani ba kawai ya ɗaura aure, to ba ruwan shi da ya biya sadaki. Eh, ba ruwan shi da biya sadaki. Amma in an san ya sani, kamar yanzu ka ce ya ji ya tambaya an ce eh gaskiya tana da matsala, ga matsalanta ya sani, ya zo kuma ya ɗaura mata aure, sai shi kuma mijin ya gane yana cikin dalilan da zai iya mayar da wannan aure, an ci a biya shi sadakin shi, to shi ma ya shiga kalqarib, ya shiga ibn am, ya shiga zai biya sadaki.
Amma wannan zai tambayi ta ne kuma mahaifin nata ya tambaya, saboda wasu tambayoyi suna da nauyi.
Ko wani yana tambaya can.
Ba ma ibn am, ibn am ai zai aurenta. A ibn am auren a ba zai aurenta ba.
Ya auren zumunci ba.
A yatta zai aure.
Dan ami da yar ami.
In ya ammi ne, eh.
Ko wani mai tambaya can.
Malamin bai gama ba tukuna. Ya ce akwai tambaya mai nauyi wanda kila sai ita za ta sani ko kuma uwarta, ubanta ma ba zai sani ba.
Wadda ba zai iya ba.
Ina yi ba misali. Magana ɗin
Eh to ai abun shin wa zai biya kuɗin sadakin da aka auren ma mutum da matar da bata dace ba, wa zai biya? Shine aka ce waliyinta zai biya in na kusa ne, amma in na nesa ne ka ibn am ba zai biya ba, sai dai in an san ya sani. Saboda kaga nan alkali ne zai ta haƙiƙin cewa shin ibn am ɗin nan ya san da wannan ciwo, domin akwai wani ciwo bayyananne, akwai wani ciwo kuma gaskiya ba mai sani, ko uba ba zai sani ba, kai watakila ma ko uwa ba za ta sani ba.
Ga wani can.
wato akar makalla muna ɗaura a nan gurin.
Bismillah.
Eh?
Akwai matsala a karan makalla.
Eh.
Misali a nan gurin
Muna da wani can.
A bari mu ji, eh.
akan kawo ɗaurin aure a nan gurin misali.
Eh.
Kawai sai a ce mutum kan hanya abokina ne da Allah ka bani ƴata. Suna irin wannan abu.
To wannan ba'id ne ai.
To kaga irin wannan akwai sanda aka zo nan gurin mai martaba sarkin musulmi na nan zaune.
Eh.
Cikin mutane sai ce to yau fa za ka ba da auren wance, ya ce a ba zan ba da ba dan ban san ta ba.
Oh, ya faɗa haka.
Ya faɗa haka.
Sarki musulmi.
Da suki ma.
Eh, ce ni ban san ta ba zan ba da ba dan ban san halin
Oh,
Sarkin musulmi da
ƴarka ba.
oh.
suki.
Allah ji kanshi.
Amin.
Amin.
Eh.
Allah ya gafarta shi ni ban auren
Eh, amma ana to gaskiya ya kamata shi bai san mutumin ba kenan.
A wai bai san yarinyar ba.
a shi ya san uban yarinyar yaron gidan shi ne amma bai san
A'a, shi uban ma bai san shi sultan ba.
A'a, uban ya san sultan.
Sultan ya san shi?
Sultan ya san shi. Sai ya ce sai shi sultan sai ya ce.
Domin ai mun karanta ana in an zo aure domin kana iya samun wani babba ya zama maka waliyi.
Mm.
Domin yana ƙara ma macen daraja wurin mijinta.
Mm.
Domin mijin ya san cewa wane wane ne ɗaura auren nan, zai ji kunya ma ya a samu matsala.
da matsala.
Gaskiya ne. Ga wani can.
Eh, eh. In ka aura ba ni ba. Eh, an ɓoye mishi cewa ɗiya ce.
Sai ya riƙe abin shi. Eh? A'a, in an ɗaura mishi, shi ya ce a bashi ɗiya ko? Sai aka yaudare shi aka kawo mishi wa?
Baiwa.
Baiwa, sai ta haihu, to ‘'ya'yan shi hur ahrar ne, ba bayi ba ne, don yaudaran nan. Amma kuma yana so sai riƙe, kaga sai ya riƙe ta.
Ga wani can kusa da shi.
Eh? Ai sayyid din zai bashi qimatul walad. Dan mutum ne, amma zai ɗauki kuɗi ya ba wani ƙato can ya ce
Ga wani can. Kai ake saurare.
Eh.
Mutum ne zai auri bazawara, sai suka yi tsari da shi. Kamar yanzu yadda ake cewa rubu dinar ya kai 140,000 da wani abu. To sai ya ɗauki rabi misali ya bata. To lokacin da za a yi sigar nan wajibi ne a ambaci matsayin wannan sadakin ko
Sai a nawa ya bata?
Misali ya bata rabi 70,000.
70,000, saura nawa? To in an zo ɗaura aure sai a ce an auri yarinyar nan a 140,000, 70 na ƙadan, 70 kuma mu'ajjal. Nan eh, sai an bayyana, domin in ya mutu kafin a bata gadon ta rubu'i, sai an cire mata kuma me sauran balance na Zakzaky.
In ta ce ta yafe mai 80 ɗin fa?
Eh. Eh, ba za me? A'a, ai ba za a rufe ba sai an san sadaki. Ba ku jin kullum an yi ba ana ba da sadaki na kadan ba? Ai ba a rufe shi sai an abace shi.
In ta ce ta yafe mai 80 ɗin na fa akan kallahu?
Wai bayan sun je can tsakaninsu?
A daga nan ya ba da 70.
A'a, shari'a dole sai an baka, haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne, ba a yafe shi.
To,
Eh.
yawa.
Wannan tambayar ta fikihu ce ita ma. Malam, salatul ghaib banda Najashi akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sannan kuma malam bai matsayin Malik a salatul ghaib?
Musala ga'ib ana ma wanda ba a mai sallah ba, kamar sun nutse a kogi ko ya faɗa, wanda dai ba a mai sallah ba shi ake wa salatul ga'ib. Amma wanda aka wa sallah a wurin Malik ba a yi. Su suna kawo cewa annajashi, su aka ce to ai najashi ba mai sallah ba ne don ba musulmi a wurin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan Najashi waye kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai salatul ghaib? Waye?
Shine tambaya akwai.
A babu, babu. In ba ma haka ba, in an ci ana salatul ghaib alal mayyit ko an mai sallah, ashe ko yanzu ma sai mu tashi mu dinga ma waliyan mu sallah, ko ba ka ba? Koko me hana? Mutane ne ku sani fa, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fikihu. Wai kuna jin manya manyan sunayen nan, akwai wani sunan shi ya shahara ne a ilm, laysa fil fiqh. Ba kullum muna karanta muku falaula nafara min kulli firqatin firqa, me za su fita? Ta'ifa liyatafaqahu. Da ta'ifa ne ke tafaqquh a cikin sahabbai ta'ifa, a cikin tabi'ai ta'ifa, a cikin tabi'i tabi'in, haka ta'ifa, ta'ifa, ta'ifa suke har zuwa ila yawmina hadha. Kar ku ji duk malaman nan suna ta wani abu ku zamani malamai ne, dai su bi fuqaha, duk ba fuqaha ba ne. Allah ya shirar da mu.
Ga wani nan.
Aiwa. Eh?
Wali ne ya yi ha'inci.
Waliyi ha'inci. Ya ce?
Ya zama daidai rubu dinari ya biya, alhali wali kuma ya yi ha'inci.
Ta yaya ha'inci? Ya cire wani kuɗin?
Aibi. Ya kamata ya bayyana mai aibinta.
Aibi. O waliyin amarya ya zo ya ha'inci miji, bai gaya mishi aibinta ba.
Sai ya ha'inci. Eh, kuma alhali rubu dinari ya biya.
Ko?
Daga wannan ya ƙara.
Wani irin aibi ne?
Wanda za a mayar da miji.
To ai shine muke ta magana ai tuntuni. Eh? Shine ai sadakin ɗin nan, tunda shi mijin ya sadu da matar? Ya sadu?
Ta cinye.
A'a, bai ce kuɗin shi ba. Tunda ya ce akwai aibin da ake raddi da shi. Akwai aibi, eh? Eh.
Rubu dinari kawai ya bata.
Eh?
Dukkan sadakin rubu dinari.
Dinari ya biya.
Oh, an ce a'a, in waliyinta na kusa ne, in waliyinta na kusa ne zai biya wannan rubin dinari, babu komai a kan shi. In ita ce, ita ma za ta biya wannan rubin dinari, wala shay alaiha, babu komai a kanta. Amma in waliyi ne na nesa wanda bai san halinta ba, an shigo da shi ne dai don irin wayannan abubuwa na kawaici da sauransu, neman darajar mutum da sauransu, na nesa, to shi ne za a ce tunda na nesa ne, ita matan ta dawo amma banda roba dinari domin ya sadu da ita. Ka gane mamancin?
To dama iya kuɗin kenan. Dama iya kuɗin kenan. Rubu dinari.
A to shi kenan, bai da komai.
Yauwa.
Bai da komai. Ba abin da ya rage. Ba abin da ya rage. Ya ji daɗin rubu dinari.
Cututtukan nan da sukan sa an yi aure ba a sani ba a raba, kamar kuturta wajen namiji, amma kuma ga wasu kuma wanda in an same su za a ba da lokaci a samu magani, kamar a ce namiji a gaban shi baya.
Eh. Eh. Itirad, mu'tarid.
Wannan waɗanda wasu fiƙihun da aka yi na cewa za a raba lokacin ba a samu magunguna ba.
Eh.
To yanzu cututtukan nan kamar su kuturta da wasu abu ana iya samun, ana samun maganin su yanzu.
Eh.
Idan an zo kamar alƙali zai iya cewa to ya ba da lokaci kaza, amma a wannan fiƙihun.
Tama a'a, akwai wani abu, shi kuturta kawai ba cutan jiki ba ne, kuma ya liƙu da shi wani aibanta mutum. Ka gane, mace ta ce, mutum ya ce ya auro mace, sai a ce ai kuturwa ce ko kuturu ne, akwai kuma wani aibi tare da shi. To wannan aibin ne sa ce an baka zaɓi, in kana so ka zauna da ita ku zauna, in baka so kuma a baka kuɗinka.
Wannan ya ce ai akramakallah, assalamu alaikum. Ya ce malam, ina neman ka taimaka min da shawara. Ya ce matar da zan aura AS ce, ni kuma A ne positive. Ya ce sai aka ce kada in aure ta saboda in na aure ta ba zan iya kulawa da lafiyarta ba, kuma gani ina da ƙarancin jari na sana'a. Ya ce shin malam, menene shawara, in aure ta koko dai? Wannan ya ce mai tambaya shi kuma na daban, ya ce malam, ina neman ka bambance man rankawa da cikawa. Shi ke malam.
To a kun sa aka ce al-ghazal fi aini ummi, al-qird fi aini ummihi al-ghazal. So na Allah ne. In kai AA ne, ba abin da ya hana ka ka auri AS. Abin da ba a so AS ta auri AS, ko SS ya auri SS ko AS, shine ba a so. Amma in kai AA ne kamar yadda ka faɗa.
A positive.
A'a, positive din daban. AA yake so ya ce. AA genotype ɗin shi AA ne, to ba wani laifi a auri AS, ba wani abu. Mafi tsanani shine ya samu yaro mai AS. Kuma yaro mai AS, kamar ni AS nake da shi. Masu AS ba su cika yin ciwon malaria ba. Ba ku ganin wayansu sauro ya cize su, ya cize su, ya cize su, amma lafiya lau.
Ƙwarai kuwa.
Amma wani kowane kwana biyu, sati biyu, uku, malaria, malaria, malaria ko? So ba wani laifi. Abinda ba a so shine AS da AS su haɗu, domin za su iya samun SS wanda zai wahala. Maganan kuma arziki.
Rankawa.
Magana arziki ya ce yana
A ma'ana cewa arzikin shi bai iya ɗaukar rashin lafiyarta.
A no, insha Allah arziki inda kun yi aure da niyya ta kware da neman kare kanka daga alfasha da munkar, insha Allah Allah zai buɗa muku.
Wannan ya ce rankawa da cikawa.
Rankawa da cikawa.
Na sallah.
A'a, wato A'a, wato falyutimmaha, wato wanda ya samu sallah ya cika ta.
A bambanta mai.
An bayyana yadda ake cika sallah.
Akwai magana, akwai aiki. In ka zo ramuwa na sallaka, za ka bi abin da ka rasa na karatu, abin da ka rasa na karatu ka rama shi, abin da kuma ka rasa na aiki kai gini a kan shi. Misali, ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshe sallan magariba. Ita sallan magariba yadda aka gina ta shine raka'a biyu, sannan a zauna a yi tahiya, sannan a me a tashi ko? Haka aka gina ta ba? To in ka zo ramuwa haka za ka gina sallan a aikace kamar yadda Allah gina ta. Amma wurin karatu za ka rama abin da ya kubce maka. Misali, raka'a farko ta magariba Fatiha da sura a me a bayyane. Raka'a ta biyu Fatiha da sura a me da ka zo raka'a ta nawa? Ta ka uku, me aka samu? Fatiha a asirce. Amma kai a wurinka ita ce raka'a ta nawa? To a magariba raka'a ta biyu ko me ake yi? A'a, ba magana Fatiha da sura ba. Ai kai Fatiha da sura ya wuce ka, saboda haka zaka rama Fatiha da sura ne yanzu. Abin da wuce ka zaka rama. Amma na nufi in ka tashi ɗin nan ka yi raka'a nawa? Me ya kamata ka yi in magariba ce? Ka zauna, domin kana ginawa ne. Sannan ka tashi na uku, domin sallan magariba za a yi raka'a biyu sannan a zauna sannan a tashi ko? To in ka tashi ta uku, amma me ya kuce maka a can? Fatiha da sura. Sai ka zo da Fatiha da sura. Eh? Eh. Haka ne, ai haka mazhab take. Haka mazhab take, qaulun wahid. Duk wani saɓani ta'wilat ne. Tun da ke muku bayani, ku kuna tsammani sai bari ran da malikiya nan ta shige ku sosai, za ku ga malamai a hakikanin su. Kuna gani ko?
Akwai Alai ɗan Juma da matar shi ta rasu.
Akwai wani bawan Allah, akwai bawan Allah liman ne a Jos, liman Zakariya Adam, ka san shi ko? A mai addu'a.
Liman Zakariya Adam daga Jos, Allah ya mai rasuwa, muna fatan Allah ka yi mishi rahama. Akwai Hajiya Zainab, kanwa ce ta liman, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Malam Ibrahim Dattijo, shi ma Allah ya mai rasuwa. Duka Allah ka musu rahama. Sallu ala nabi. Wanda ya kawo takarda, ga takarda ta hannun malam, in malam ya duba ya gani, insha Allah zai bayani a kai.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.